Malam domin ya ba ku amsa saboda muhimmancin wasu daga cikin takardun naku. Malam, mai tambaya ta farko tana cewa mafarki take yi ko kuma ba mai wani ba tukuna, wace hanya za ta bi tana fara ibada da sauran ayyuka na alkhairi kuma bata san lokacin da take denawa ba, wata hanya za ta bi ta magance wannan matsala?
Idan Allah ya sa mutum mai son ibada ne, mai dagewa ne, shaiɗan yakan zo ya dinga sa masa waswasi, ko shaiɗan ya zo ya sa shi ya ɗebo da yawa yadda ba zai iya ɗaurewa ba, ko shaiɗan ya zo ya sa masa kasala da bacci, ko kuma shaiɗan ya zo ya canza masa lokaci da makamantan wannan. Duka shaiɗan idan ya ƙi ya kasa jefa ka a cikin laifi, to sai ya dawo ya rikita ka a cikin ayyukan ibada. Abin da ake so in kana son ka ɗore akan ibada, na farko ka ɗebi kaɗan. Inda na nafila ne, kar ka ɗebo da yawa yadda ba za ka iya ɗorewa ba, ka ɗebo kaɗan. Sannan na biyu, ka samu wani mai ƙoƙari irin ka ku zama kuna yi tare, kamar karatun Ƙur'ani ne ko addu'o'i ne ko makamantansu. Wataƙila samun mai yi a kusa da kai, shi ma mai ƙoƙari irin ka, zai ƙarfafa maka gwiwa. Sannan ka sake karanta hadisai da suke magana akan ladan wannan abin, shi ma yakan kawo mutum ya ɗore, ka ga ladan da za a baka da kuma kana yi kaɗan yadda ba za ka sare ba ko ba za ka ƙosa ba ko ba za ka gaji ba. Sun ce ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qal. Aikin da Allah ya fi so wanda za a dawwama ana yi ko da ɗan kaɗan ne. Kakka ɗebo aiki mai yawa da ba za ka iya ɗorewa ko ka dawwama ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wata ana kiranta Zainab, in tana sallah ta gari sai ta kama igiya, tana yunkuri za ta faɗi ta riƙe igiya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ga igiya an ɗaura ta a jikin masallaci, ya ce wannan igiyar waye? Aka ce igiyar Zainabu ce. Me take da ita? In tana sallah ta gaji, wa maimakon ta huta sai ta riƙe igiyar. Annabi ya ce ku katse igiyar nan. Ku zu min al'amalu ma tuqiqunahu fa inna Allah la yamullu hatta tamullu. Ku kwashi aiki wanda za ku iya, Allah baya kosawa sai kun kosa. So ka dinga ɗaukan aiki kaɗan kaɗan ka saba, ya fi ka ɗebi da yawa ka ce yau zan raka a 100, gobe kuma ko ɗaya ba za ka iya ba. Ƙara kai bi ka kwanta, kai bi kai ta yin biyu har sai ka saba, sai ka ƙara ta koma huɗu. Amma ka ɗebo aikin da ba za ka iya dawwama a kai ba. Allah ya fi son kai aiki ko ɗan kaɗan ne wanda za ka dawwama kana yi. Na'am.
Malam, wannan kuma tambayar ta lakta ce mai zaman kanta da za ta ɗau lokaci. Amma dai za mu karanta domin a gaya mata a takaitaccen lokaci saboda cuta da take wahalar da mutane. Menene hasada ko me illar hasada?
Hassada mugun ciwo. Hassada kala uku ce. Ka nemi Allah ya gusar da ni'ima da yawa ɗan uwanka. Wance tana da kyau, Allah ya kawo mata cin burburi ta lalace. Wani tana da ƙoƙari, Allah mai da ita ƙidahuma. Wani tana da kuɗi, Allah ya tsiyata ta. Wace tana da lafiya, Allah ya kawo mata rashin lafiya. Ki dinga fatan akasin abin da mutum yake da shi ya faru gare shi. Wannan in kina da wannan, kina da hassada. Ko tana da miji suna zaman lafiya, Allah ya kawo rikici su faɗa su ɓata. Ko tana da ɗa'a, Allah ya sa ta zama lalatacciya. Duk waɗannan shi ake kira hassada. Tamanni zawali ni'imati anil ghair, fatan ni'imar wani ta gushe. Mai binta a cikin hassada, Allah sa a ƙwace abinta a baki. Wancan ya fashe kowa ya rasa, wannan kuma a ƙwato a baki. Shi ma hassada ce. Ta uku, hassada mai muni. Mutum yana cikin musifa, kai fatan ya zauna a ciki. Mai ciwo, kai fatan kai ya warke. Mara miji, ki fatan kar ta samu miji. Mai ciwo, ki fatan kar ta warke. Wacce ba ta ganewa, ki fatan ta ci gaba da zama a cikin rashin ganewa. Ma'ana, mutum yana cikin musifa, ba ka son ya fita, kana fatan ya zauna a cikin musifar. Wancan kuma baya cikin musifar, kana fata ya shiga. Wancan kuma yana da ni'ima, kana fata a ƙwace a baka. Duk wanda yake da wannan ya zamo hasidin iza hasada, wanda ake neman tsare da shi. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce ciwon da ya halakar da mutane ya shigo cikin ku, hasada da gaba. Ita take aske gashi ce, mai aske gashi ce, kamar yadda wuka aska take aske gashin mutum da reza, haka nan hasada take aske addinin mutum.
Wanda aka jarabce shi da ciwon hassada, maganin abu biyu ne. Na farko, ka san hassada ka ba za ta canza abin da Allah ya niyya ba. Don ka ga mutum a cikin ni'ima kana fatan ta gushe, ba dole ta gushe ba, tunda ba a hannunka abin yake ba, a hannun Allah yake. Sannan na biyu, hassada sai ta kashe mutum ma. Kai ka mutu kana hassada ka, a hasiduhu mut inna aishaka ankadu. Mai masa hassada, faɗi ka mutu, rayuwarka tana cikin kunci. So da hassada ba ta, sannan hassada faɗa da Allah ne, domin kai ka kalli wanda aka ba ne, baka kalli wanda ya bashi ba. Da ka kalli wanda ya bashi shine Allah, da ka san cewa hassada kamar kana tuhumar Allah ne ya ba wa wanda bai cancanta ba, kai ya cancanta a ba da aka bashi. Ko da aka mu cire hassada daga ranmu, mugun ciwo ne, babban musifa ce, tana ciyar da al'umma baya, takan kawo musifa da rashin zaman lafiya. Kowa baya son ya ga dan uwansa ya ci gaba, ƙeta ta shiga, mugunta ta shiga, hassada ta shiga, sharri ya shiga, ninkufurci ya shiga, to al'umma ba inda za ta. Na'am.
Wannan kuma ta yi rantsuwa ta ce ‘yarta kada ta fita, ba ta sani ba kuma sai ta fita. Me hukuncin rantsuwarta?
To dama bai kamata ki rantsuwa akan wani ba, dan baki da tabbas 'ya'yan zamani za ki iya rantsewa kuma ta fita. Yanzu kin rantse kar ta fita kuma ta fita, sai ki kafara, ki ciyar da miskini 10.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون.
Dama abin da ake yi kenan, in kai rantsuwa akan wani abu ba zai yiwu ba ya yiwu, ko ka rantse akan za ka yi ba kai ba, ko ka rantse akan ba za ka yi ba kai, to sai kai kafara, ka ciyar da miskini guda 10, kowanne a bashi plate guda na abinci. Ko da wake da shinkafa ne sai ki yi da yaji, ki cika plate guda 10. Dama masu jin yunwa suna nan da yawa. Wani ma in kika bashi zai addu'a Allah ya saki sake yin irin wannan don a ƙara masa abinci. Na'am.
Wannan kuma take cewa, malam, na ga in an ɗauko gawa za a wuce mutane suna miƙewa a tsaye, menene hukuncin wannan a addini?
Dama akwai wannan saboda girmamawa ce. An ɗauko gawa za a wuce kana zaune, kamata ya ka tashi kai rakiya. Idan ba za ka yi rakiya ba sai ka miƙe tsaye, in ta wuce sai ka zauna. Wannan shine kamar ladabi ne kenan na girmama gawa. Wannan babu komai.
Malam, ka yi magana akan illar waya. Ita ta ce idan tana waya da sarwayinta ba ta sanin wani abu ya fita daga gabanta sai ta gama waya.
Lalle wannan ai shine musifar. Kun ga ba waya kuke ba, iskanci kuke yi ta waya. Tunda ai abin da zai kawo haka maganganun batsa ake ta yi. Oral sex, sex da ake wannan video sex kenan. Babal sex, kin ji ma suna abin da kika yi. Babal sex. Wato iskanci na kunne, na baki na kunne. Ai ta kalmar batsa. Kuma yanzu kun san wasu ma yanzu wata ta zo ta fashe min da kuka, ta ƙunduma ihu. Na ce lafiya? Ta ce malam, abin da kake ta faɗa ɗin nan ne na gani. Saurayi ne iya yaudare ni. Tun muna waya muna maganganu har ya dame ni sai na yi masa bidiyo na tura masa. Na yi masa bidiyo ya ce ba irin wannan ba, so yake in cire kayana. Na yi masa bidiyo na cire kayana, na ɗauki mamana, na ɗauki fuskata ina tsirara na tura masa. Yanzu ya yi sebin wannan bidiyon kuma ya ce ba zai aure ni ba. Da na samu wani mijin sai ya tura masa wannan bidiyon. Yanzu ya ce min har abada ba zan aure ba, duk sanda na samu wani zai tura masa wannan ya ce gani nan tsirara. Kuma ma ya ce min idan ma ya ga dama zai iya sakinsa a social media. Na ce to ai kin ga abin da muke gaya muku, ku daina yadda da su. Mutum ba mijinki ba, ƙaton banza a cikin ku haɗu da shi a social media har yaudare ki, ya sa ki yi tsirara ki masa bidiyo ki tura masa. Kun san wata a wata jiha ma da ta tura wa saurayinta wannan, sai dama ba aurenta zai ba, Tunda ya ganta tsirara shi zai aure ta. Sai da ana ɗaura mata aure, a ranar da ake ɗaura aure ya tura wa saurayi wanda mijin da zai aure ta, ya waya gurin ɗaurin aure ya ce a fasa. Ha a rediyo an saka, aka ce an fasa auren, an gano ta ya iska ce. Kuma wallahi ba ta taɓa yin iskanci ba, ko so ɗaya ba ta taɓa yin iskanci ba. Ta rantse da girman Allah ba ta taɓa yin iskanci ko so ɗaya ba, amma wani ya yaudare ta, ta masa bidiyon ta tsirara ta tura masa. In ga ya cuci rayuwarta. Yanzu wannan har ƴaƴanta, in ba goge bidiyon na aka yi ba, ya shiga social media, har ƴaƴanta har jikokinta ya dinga binta. Saboda haka muna gaya muku gaskiya, kuna ga kamar takura muku rayuwarku muke yi. Ku daina yadda da su. Wani batsan ma da kuke yi ɗauka yake, rikodin yake. Saboda haka kake kuskura ba a ɗaura muku aure da wani ba, ki tura masa bidiyon ki. Ko kun ga yanzu an yi video sex, an yi verbal sex, an yi oral sex, to daga nan kuma har sai a je a abin ne, sai ce yana neman ki a guri kaza. Sai ki ce ma iyayenki za ki je biki ko za ki je gaishe da su anti da su inna da su gwaggo, ashe wani ƙato ne yake jiran ki. Da yawa yanzu sai kaga an zo za a ɗaura aure, ko a auren nan da muka yi mun cire 'yan mata sun kai 50 masu ciki. Tunda mun ce ba za mu aurar da mace ba sai mun gwada ta, sai an je an yi sikanin. An yaudare ki, an gaya miki kalmomin soyayya, an sa ki kuka. Wani fa kukan zai miki da hawaye, amma wallahi ƙarya yake yi. Ku kuma mata da saurin imani bayan Allah. Da mutum ya haka, wallahi zan mutu saboda ke, ya haka, wallahi tallahi mutuwa zan yi, kina dan Allah kakka mutu. Shi yana kukan ƙarya yana miki fim, ke kuma kina kukan gaskiya, shi kuma fim ya shirya miki, izzar so ya miki. Kin gani? Yaudara ki yayi. Allah ya sauke, Allah ya kare mana ku, ya kare mana mutuncin ku.
Wannan ta ce, malam, idan an yi mutuwa muka je wurin sutura, amma ba mu san asalin hakan ba a addini.
Asalin me?
Suna zuwa wurin sutura idan an yi mutuwa, amma ba su san asalin wannan zuwan da mata suke wurin mutuwa ba a addini. Idan kuma akwai asali, to wace addu'a ake in an je wurin?
To, ai matan an yi rasuwa suna zuwa mana, musamman gawar ta shafe su. Babanki ya rasu sai ki ƙi zuwa? Ɗan uwanki ya rasu sai ki ƙi zuwa? Mata za su je mana su karɓi ta'aziyya ko? Abinda aka hana ihu da kururuwa da yaga riga da kururuwa da kuma ihu, kukan mutuwa. Amma ku je ku karɓi alhini, ku karɓi ta'aziyya, in an gama maza sun je sun an yi sallah, kuma kuna iya yin sallar can baya, kuma ku yi sallah, ku yi sau sau ku yi sallah. Ko a wannan satin mun karanta a Muwatta Malikin, Nana Aisha ta ce a shigo mata da wani sahabi da ya rasu cikin masallaci ta yi masa sallah. Ana yin sallah, amma rakiyar makabarta ne ba a yi da ku. Daga nan sai ku taho gida, ko ce ta koma gidan mijinta. Kar ku mai da abin biki kuma, ƙawata an mata rasuwa zan je, ni ma da aka min rasuwa ta zo, sai ku mai da abin kamar biki. Wannan aka hana. Na'am.
Wai idan mace ta zama ko ta yi idan masifa ta kamar da ya yi magana akan mace mai masifa, idan masifa za ta kawo zaman lafiya tsakaninta da mijinta, ta yi masifa?
Ƙwarai. Ita dama masifa ai tana da rana, ba ku ji ranarta da amfaninta ba. Idan mijinki kika ga in kin yi sakko, kin sakko, kin sakko da yawa, kin yi sauƙi da yawa, ba za a yi zaman lafiya ba, yake zama musifafiyar. Amma kuma ki dinga yin musifar da hikima da basira. Sai yana zaton za a yi musifa sai ya ji ba a yi ba, sai yana zaton ba za a yi ba sai ya ji an yi. Kin ga kin iya sarrafa musifar, kina da kimiyyar yin musifa kenan. Amma ba kiya yin musifa da kimiyya, in ya masa yawa, ya masa yawa, wani kuma ya daku, wallahi sai ya zo ya rushe gidan. Ya ce ke musifar nan ta ishe ni haka, ko ki daina ko in sake ki. To kin ga abu ya ɓaci. Amma sai ya ɗauka yau za a yi musifa, sai zo ya tarar da ke kawai kina mushi, kina dariya, kin ci kwalliya, kin ci tsafta, kin yi abinci mai kyau, kin yi abin sha, kin yi a'a kai musifaffiya yau kuma haka kika ce, ai ka san ba kullum ake musifar ba, sai ranar da na ga zaka karkace ka ƙi bin Allah, Ko za ka shiga haƙƙina.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Kai kowace aya ta faɗo ma sai ka ja alarama. Saboda haka akwai littafi da wani malami ya Fawaidul Masail, ya kawo fa'idodi 24 na jaraba da ai ko Alqur'ani Allah da ya kawo abu biyar: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Kun ga Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kana da musifa a gida kullum zaka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtaduna. Allah zai maka tagomashi uku: salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtaduna. Saboda haka amma musifa ta yi yawa fa kuma sai mutum ya fara kuma neman tsari da ita. Yana alamu na uzubika abin nan menene can wata ko fitinatan na ji tsoron fitina. Wanda yake cewa al fitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Wai wani ne yake da mace musifaffiya, asalin isar musifaffiyar mace sunanta Fitina, saboda bala'in ta ya sa mata Fitina. To da fitina ta yi masa yawa sai ya haɗa kayansa zai gudu. Sai babarsa ta hango shi ta ce, "Ina zuwa?" Sai ce, "Gudu zan yi." Ta ce, "Fitina fa?" Sai ce, "Na'imatun na alallahu man aiqazaha." Babarsa ta ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Gudu zan yi." Ya ce, "To ita fitina fa?" Sai ce, "Bacci take, Allah ya tsine ma wanda ya tashe ta." Shine ya gudu ya batta. To daga nan aka samu wannan karin magana, ba hadisi ba ne. Alfitinatu na'imatun la'anallahu man aiqazaha. Ma'ana matarsa ce fitina, shine ya ce Allah ya tsine ma wanda ya tashe ta in ta yi bacci. Saboda in ta yi bacci shi kuma lokacin yake hutawa. Na'am.
So iyayenmu, ina ga za mu taƙaita da tambaya guda ɗaya yanzu saboda muhimmancin ta.
Ka ji ba a farko mun yi?
Duk da yake dai ta zama wata iriya. Wai malam, idan mutum yana karatun Alƙur'ani, sai mahaddacin Alƙur'ani ne za a gina masa gida a aljanna, ko in bai haddace ba ma ya karanta zai samu wannan a riba?
Na'am.
Wai idan mutum yana karatun Qur'ani sai ya haddace a gina mar gida a aljanna, ko ba sai mahaddaci ba?
Ba sai ya haddace ba, ya mai da Qur'ani abokin rayuwarsa. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Ba ce ihfazu ba, iqra'u. Ku karanta Qur'ani, Qur'ani zai zo ceton masu karanta shi. Kuma a cikin aljanna ba ca za a yi iqra wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ka karanta Qur'ani, kai ta hawa, kai ta hawa, ƙarshen darajar ka ƙarshen ayoyin da ka iya ko ka sani ko kake kyautata su. Kuma almahir bil Qur'an ma as-safratil kiramil barara wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. An fi son ka haddace, amma in baka samu haddar ba, ko iya karantawa kai ka shiga cikin ladan na har aljanna da kai za a yi wannan karatu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka haddace, in baka haddace ba ka iya karantawa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya koyi Qur'ani yake koyar da shi. Ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu. Masu Qur'ani su ne na Allah kuma su ne keɓantattunsa. To ko ba za ka samu Qur'ani ba sai ka iya abu uku: alqira'atu wat tadabbur wal amal.
Abu ɗaya ba zai cece ka ba Alƙur'ani. Iya karantawa kaɗai ba za ka tsira ba sai ka san fassara. Sanin fassara kaɗai ba za ka tsira ba sai ka yi aiki da shi. Haka wannan su ne darajoji guda uku. Darajar farko iya karatu, daraja ta biyu sanin ma'ana, daraja ta uku aikatawa. Allah ya ba mu iko dukanmu mu zama cikin ahalin Ƙur'ani. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka, matanmu Allah ya musu albarka, zuriyarmu Allah ya musu albarka, gidajenmu Allah ya musu albarka, matattunmu Allah ya ji kansu, masu lafiyarmu Allah ƙara musu lafiya, marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, masu buƙata duka ta alheri sun rubuto, muna tawassali bi asma'illahil husna wa sifatihil ula wa bismihil azim al a'zam allazi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Kowa abin da yake damunsa mun yi tawassali Allah ya yaye masa. Masu ‘ya'ya Allah ya sa ‘ya'yansu zama masu albarka. Wanda ba samu ‘ya'ya ba Allah ya ba su masu albarka. Wanda ‘ya'yansu suka rasu suna ƙanana Allah ya sa su zama masu ceto a gare su ranar alƙiyama. An ɗauke mota amarya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wai wasu barayi sun sace amarya a Guru. Allah ya fito da ita. Allah ya bayyana ta. Allah ya tsare mutuncinta. Allah ya sa kasi mata komai. Kada Allah ya ba su ikon su cutar da ita. Allah ya kubuto da ita, ya kubuto da ita, ya kubuto da ita. Wanda suka yi aure tun ga musifa da muke ciki sa ake son yawan addu'a. Allah ya yi. Wannan aure da aka yi duka Allah ya sa albarka a ciki. Angwayen Allah ya ba su ikon kulawa, amaren Allah ya ba su ikon biyayya. Waɗanda suka rasu ɗin Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna makomarsu. Iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu. Masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.